Adam Zango mai gari yaro ne a dangari, ya shigo garin Kedi, a garin Kaduna kwai naira, sannan muna da sarki na Zazzagawa. Eh.
Kai, na so waƙan nan ta Adam Zango fa, don tana tuna min da abubuwa da dama da suka faru a baya. Kwana biyu ma ba a ji komai daga wurinsa ba. Shin, ina Zango ya shiga ne? Kuma menene ya sa a gaba yanzu? Kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku zo mu sha labari tare da superstar a Kannywood, Adam A. Zango. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Welcome masu kallonmu, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu na baya, kuma kuna ajiye mana comment a comment section. Kamar yadda na faɗi a farkon shirin, yau muna tare ne da shahararren mawaƙi kuma actor Adam A. Zango. Kuma Adam A. Zango ya kasance a cikin manyan jigajigan da suka kafa masana'antar Kannywood. Barka da zuwa, Adam Zango.
Assalamu alaikum jama'a.
Da farko na san masu kallo da dama za su ce, "Ah, yau Adam Zango ne nike gani, ka san kwana biyu ka ɗan yi shiru. Shin me ke faruwa ne? Ina ka shiga?"
Muna nan a gefe, kin san ita rayuwa sai ana yi ana baiwa jiki hakkinsa wajen hutu kenan.
Wato hutawa kake kenan.
Yawwa.
Shine kawai abin da ya faru?
Shine kawai, babu komai.
Ba wani abin da ya faru? To yanzu me ka sa a gaba ne? Na ga ina following ɗinka a Instagram. Kwanan nan ban cika ganin kana posting ba ko wasu fina-finai ko wasu waƙoƙi. Me ka sa a gaba ne yanzu?
Eh to, gaskiya yanzu dai abin da ke gabana album ɗina ne sabo, wanda ina ganin kamar shekaran jiya ma na yi releasing ɗin shi. So bayan na gama program na sabon album ɗina kuma sai in koma ɓangaren fina-finai kuma. Saboda yanzu ina ganin personal film ɗina ina ganin zan kai kusan shekara 2 ban yi.
Amma me ya faru ne? Ko watakila ka san jarumai da dama sun shigo, za ka ga kamar ka girma abin ne, ko abin da ya faru kenan?
Eh, maganin gaskiya, kin san duk inda aka ce wanda ya taso yanzu ya tashi da gudu zai yi slow a gaba, wanda ya zo daga baya kuma zai ƙure ce sai ya kamo shi. To wannan dalilin ya sa mu mun riga mun yi, mun yi, mun yi. To ba kowane fim ba ne gaskiya za a kawo in ce zan yi shi. So in aka kawo bai mun ba, zan ce no, bai mun ba. Sai a baiwa 'yan baya waɗanda suka zo suna nan, ya matasa na nan suna ƙoƙarin su. So wannan dalilin ya sa ina buƙatar, maganin gaskiya, iyalai suna buƙatar ɗansu, uwa na buƙatar ɗanta, yara na buƙatar babansu, mata tana buƙatar mijinta. So yanzu na yi focusing wannan ɓangaren, sai wannan watan da muke ciki na dawo a harkar gadan-gadan gaskiya.
Ka ce ka yi wani album, ba mu labarin wannan album. A wannan album ɗin me ka mai da hankali a kai ne?
Eh, na kwana biyu ina yin album wanda ya shafi Ingausa ne kawai. Ma'ana Pidgin English Hausa na harhaɗa na yi album ɗin da ya wuce. So masoyana kuma suna ta irin ƙorafin na bar waƙa irin na gargajiya waɗanda na yi a baya.
Waɗanda aka san ka da su.
Yauwa, aka san ni da su. So sai na ankara na ce to ai ina yin abun nan ne dama saboda masoya da suke sha'awa. So da na ga hankalinsu ya fi karkata wajen gargajiyan, to sai na dage yanzu sai na yi mixing. Na yi Ingausa ɗin kuma na yi kalangu kenan da kuma garaya. Duk na haɗa na kwajiba na saka a cikin album ɗin mai suna Babu Lokaci.
Ka san hatta da takunka na lura cewa ya canza. Komai naka ya sauya, yanzu ka zama so calm. Me ya faru?
Girma ne kawai ya zo.
Girma ne kawai ya zo?
Wallahi girma ne. Kin san akwai ƙalubale a rayuwa, wanda kuma ina tsammanin ina ɗaya daga cikin wanda suka fi haɗuwa da ƙalubale na rayuwa a cikin wannan masana'antar tamu. So na da ku ne.
Me ya faru? Me ya same ka? Ka ɗan ba mu labari mana.
Kin ga zai wahala a ce akwai wani wanda zai fito a cikin masana'antar mu ya yi magana ya zama issue kamar ni. Idan mutum 100 suka yi magana ba wanda zai kula, amma in na furta, in Allah da sai an mata reshe Ya kai 100. Wannan ya ce kaza, wannan masu zagi na zagi, masu yabo suna yabo, masu kare ni suna kare ni da shauransu. So irin waɗannan abubuwan ne da suka yi yawa, sai na ga shi kan social media ɗin ina buƙatar in bar wa manaja na kawai ci gaba da handling ɗin abubuwa na. So da na mayar wa manaja na koma gefe, shi yasa baki ganin irin wannan posting ɗin nawa da nake yi da. Saboda ni maganan gaskiya bani da haƙuri. So idan mutum ya faɗi wani abu na ga ya shiga ya fita daga cikin masana'antar da nake sana'a kuma ya shigo cikin rayuwata kuma ya faɗi wani abu, ban bari. Saboda mutunci na ne, in ban gyara ba babu wanda zai gyara ma. So irin waɗannan abubuwan su suka sa na ɗan koma baya, kuma kamar yadda na gaya miki da farko, in samu damar da zan huta kafin in dawo bakin daga.
To ka yi magana akan ƙalubale, duk da dai ka ce ba za ka faɗa min abin da ya same ka ba ko?
A'a, in kin da abin da yake so zan gaya miki insha Allah.
Gaya min ɗaya daga cikin abubuwan da suka saka ka ce ka da ku.
Ta ba zan shiga in baki details ba. A cikin masana'antar da nake, na tabbatar da waɗanda suke bibiyan mu za su san cewa na ɗan samu problem da wasu producers da jarumai a cikin masana'antar. Sannan kuma a family issue shi ma ina da problem wannan na da ya shafi iyalina shi ma. So waɗannan abubuwan su suka sa na ga kawai komai ya hargitse mun. So bani da focus ɗin yin abu mai kyau ma ko in yi tunani mai kyau. So babu abin da ya fi a maimakon in zo in ta yin misbehaving saboda ina cikin wani yanayi, depression da sauransu, ya sa na haƙura kawai na ce to bari in nutsu in samu hankali na kafin in dawo in nuna wa in ci gaba da yi wa mutane abin da suke buƙata.
To ka ce min ka shiga wannan yanayi kuma har ka ambato kalmar depression. Me kai don dawowa kan hanya?
To kin san shi ma ciwo ne na musamman wanda kuma yana buƙatar a doctor. Doctor kuma ba wai wanda zai riƙa maka allura ko magunguna ba. No, shawarwari ne zai ta baka har ka fita daga ciki. Sannan kuma ana haɗawa da addu'a. Ina yi kaina, masoya na yi, mahaifiyata tana yi. Wannan shi ya bani kusan in ce ƙarfin gwiwan da ya sa ma abin ya tafi da wuri.
To ka yi maganan wani ɓangare da dama zan taɓo, ka yi maganan iyalinka. Na san kwanan baya ya karaɗe shafukan sada zumunta cewa ka samu matsala da matarka har kun saki videos dai. To ya ake ciki da wannan lamarin ne? Kun sasanta da ita ne?
Ba mu sasanta ba gaskiya. Kusan ƙila ma in ce yanzu ta kusa yin aure. Ta kusa dai. Ban san mijin ba.
To ta samu wani miji kenan.
Yauwa, yauwa, ta samu wani mijin kenan.
To yanzu kai fa, ka kusa yin auren ne kai ma? Ko tukunna?
Gaskiya dai tukunna dai.
Wannan dariyar da kai ko akwai wata a ƙasa ne?
Abin da na faɗa na ce ba zan yi aure ba shine ya faɗo min da na shiga, sai na shiga cikin wani tashin hankalin na musamman.
Na tuno lokacin ka yi bidiyo ka ce kai ba za ka sake aure ba ma.
Yauwa, eh.
To har yanzu kana kan wannan?
A'a, ai na yi, na sauka ai. Fushi ne, kin san wani lokaci duk abin da ko tafiya kake, Bahaushe ce duk wanda maciji ya sara ko igiya ya gani akan hanya sai ya ji tsoro. So wannan abin ne ya sa na ga to na yi, na rabu da ita, na yi, na rabu da ita. To wadda ma zan iya yi gobe hakan za ta iya faruwa. Ƙaddara ce. Mutane da dama ba sa fahimtar ƙaddara, ba su san abin da ake nufi da ƙaddara ba, sai dai su ji ana cewa kawai ƙaddara ne. Abin da ake nufi da ƙaddara shine abin da Allah ya rubuta a cikin rayuwar, abin da za ka yi a rayuwarka, ko kana so ko ba ka so, ko kana addu'a ko ba ka yi, alƙawarin Allah bai canzawa.
Zai same ka.
So amma mutane suna da jahilcin fahimtar hakan. So duk abin da nake yi kullum gani ake kawai laifinka ne, laifinka ne, laifinka ne, laifinka ne.
Shi yasa suke ta cewa wai Adam Zango ai yana da aure sake.
Yauwa, so irin wannan.
To ba gaskiya ba ne kenan.
Kamar yadda na ta hayaniya da mutane a media, mutumin da yake son yin rayuwar banza kuma mata suna bin shi ta kowane angle da yawa a duniya. Me yasa zan yi aure? Ba ni da dalilin da zan yi aure. Saboda ga matan nan ko ta ko'ina cewa a'a yau ina tare da wancan, jibi wancan, gata wancan, duk sanda na ga dama canji zan yi. So amma saboda ba na son in kasance haka, saboda ina da 'ya'ya, ina da iyaye masu mutunci, Abin da na yi kuma zai shafe su ko da bayan babu raina.
Haka ne.
Wannan dalilin ya sa nake yarda in ce to bari in sake yin auren, saboda namiji ne ni, ina tsakiyan shekarun da Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce namiji yana fara zama cikakken mutum ne a shekara 40. So ina wannan tsakiyan, lafiya ta ƙalau. Da haka ba zan zauna haka ba. Definitely idan na ce kenan zan zauna ba zan yi auren ba, wata rana zuciyata sai ta sa na aikata abin da bai dace ba.
Haka ne.
So wannan dalilin ya sa in na samu matsalan ban daɗewa in sake yin auren. So amma wannan karan yauwa, saboda in gane ma cin me matsalan nan nawa ne ko a'a na matar da nake aure ne ko a'a ko gidan da na auro ta ne.
Za ka ɗauki time ɗinka.
Kuma a yanzu haka na gane problem ɗin.
Ka gane problem.
Yes, so
To dama zan tambaye ka wani personal question. Menene ya haɗa ka da matarka ta baya?
media,
Media ban gane ba.
social media shi ya haɗa ni da ita. Ko in ce shi ne babban abin da
Ana social media ba ka so ko kuma mutane suna zuga ta?
ba na so, ba na so. Ai ina ganin komai. Kamar yadda kika ce ba sai na yi going into details ba. Media ne kawai zan ce. Shi ne abin da ya haɗa ni. Saboda na bar ta tana yin business ai a social media.
A social media.
So shi kuma wannan kuma damar da ni na bata shi ya contributing har ta zo tana yin abin da nake ganin ba daidai ba ne saboda na taya ɓera ɓari.
To ɗazu na tambaye ka wata tambaya da na ga ka yi dariya har da ɗan blushing blushing ɗinka, inda na ce maka ko kana da budurwa ne, sai kai ɗan yi wata dariya. Za mu so mu ji shin wace ce za ta iya yi wa Adam Zango yanzu, wace irin mace ce spec ɗinka? Amma sai mun ɗan je mun sha ruwa, bai kamata a ce mun zo da kai ba, mu je mu ɗan sha orange juice.
Kawo min ruwa.
A kawo ruwa kawai? To ku dakace mu sai mun dawo insha Allahu. Masu kallon mu, barkanku da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tattaunawa ne tare da shahararren mawaƙi kuma actor, wato superstar Adam A. Zango, wanda ya kasance daga cikin manyan jigajigan da suka kafa masana'antar Kannywood. To kamar yadda na faɗi kafin mu je break ɗin, muna so mu san wace irin mace ce Zango yake so
A yanzu kenan ko?
a yanzu.
So da dama akwai abin da Bahaushe yake cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A son zuciya na kawai macen nake kallo kawai in ji ina son ta, in ji kawai zan iya aurenta. Ban duba daga ina ta fito. Sai na gano daga baya kuma ko in ce yanzu sai na gano cewa in za ka auri mace kana aurenta ne da danginta baki ɗaya. Hmm? In za ka auri mace kana aurenta ne da danginta gabaki ɗaya. Sannan kuma me tarihinsu. Wannan shine abin da na gano yanzu kuma a kan shi nake. Duk wadda Allah zai kawo ta yau a ce in ji cewa ina so in aure ta, waɗannan abubuwan zan duba. Na tabbatar da su ma suna da abin da suke buƙata a ce namijin da zai zo cikin gidansu ya auri 'yarsu suna daga abubuwan da suke so su ga a tattare da shi. So ba mamaki ni in gani amma kuma su ni ba irin mijin da suke so 'yarsu ta ɗauka ba kenan.
Idan Allah ya kawo ta ai za ka zo ka invite mu, za mu yi mahanga a wurin ko?
A insha Allah. Amma sai an shafa.
Ah, sai an shafa kam.
Eh, eh, ƙarshen ta ma sai dai sai yauwa.
To sai kila ta tare. Wato private za ka yi next one ɗin kenan.
Eh mana. Dan yanzu kullum aure fa ake mun. Wallahi duk sanda zan shiga media sai na ga an haɗa hotona da wata. Yanzu zai wahala a ce 24 hours mutum biyu zuwa biyar ba su kira ni ce Allah ya sanya alkhairi. Ce me ya faru? An ce ka yi aure.
To na san a baya ka taɓa wani post a social media inda ka ce yanzu idan za ka yi aure ko wani abu ahlul kitab. Za ka iya mana bayanin me kake nufi da wannan?
Ah, na tuna lokacin. Shi ma ɗin da gaske kin san 'yan media waɗanda suke buƙatar Zango ya yi abu su ɗauka su yayata.
Ko don su ci min mutunci ko zan a faɗi wani abu. Su na baiwa aiki a wannan lokacin.
Me ka ce amma?
Cewa na yi in zan ƙara aure ahli kitabi zan ko kamar shawara nake nema. In zan ƙara aure, anya ba ahli kitabi zan aura ba?
Me kake nufi da Ahlul kitabi?
Ina nufin Christian kenan. Eh, su ne ahli kitabi. Kenan na bar mutane sai da aka ɗauki wajen wata ana tattauna, kuma na ɗauko hoton wata, ni ma ban san ta ba, 'yar China ce.
Ka ɗauko kawai ka sa.
Na ɗauko kawai na saka.
Amma wannan abun kawai ka yi shi da wasa ne ko da gaske kake yi?
Gaskiya da wasa na yi shi, ba gaske ba ne.
Ina mutuniyarka ne Indomie?
Allah sarki Indo.
Ka san ana ta kwanan baya an ga ta dawo da ƙarfinta, aka ga yawanci duk wuraren da za ta je tare da kai take, kuma kowa ya san kusancin ku dai. A har cewa aka yi kuna soyayya. Ina take ne?
Indomie tana Abuja a lafiya lau wallahi, babu wata matsala da tattare da ita.
Ta koma harkar fim yanzu?
Tana yi kaɗan kaɗan. Kin san shi ɗaukaka daga Allah ne. Inda ace ni zan iya ɗaukaka ta kamar yadda take da, to da yanzu an wuce gurin. So amma ina yi a matsayinta na wanda take respecting ɗina fiye da kowace yarinya a masana'antar Kannywood. Ina ba ta gudummawa ne saboda girmama ni da take yi da shauransu. Inda ace zan zaɓa in ce Allah wannan nake so tafi kowa, zan zaɓi Zainab Indomie.
Amma akwai ɗan ƙishin ƙishin ɗin gaskiya abin da mutane suke faɗi na cewa kuna soyayya ko kun taɓa soyayya a baya?
Shekara yanzu zan iya cewa kusan 10 kenan.
Yanzu ba wata soyayya? Babu.
Babu soyayya sai mutunci kawai da abota.
To na san yayin wannan hirar ka faɗi cewa ana yi maka mummunar fahimta sau da dama. To a cikin mummunar fahimtar da ake maka, wacce ce tafi tsaya maka a rai?
Wanda ta fi tsaya min a rai, mummunan fahimtar da ake min gaskiya bai wuce akan magana auri saki ba. Shi ya fi min ciwo.
To yanzu mun yi magana akan masana'antar Kannywood a ɗazu, duk da dai cewa yanzu ka ɗan ja baya, amma a ganinka ka san kwanan nan an yi ta samun matsaloli da dama da jarumai da producers da directors. A ganinka a matsayinka na jigo, ina matsalar take ne?
Babban matsalar da muka fi fuskanta yanzu a masana'antar Kannywood bai wuce rashin haɗin kai da kuma casting na son zuciya ba bisa cancanta ba. Shine abin da ya fi min ciwo gaskiya.
To Zango, kana ganin wannan matsalar wa ya kamata ya magance shi? Hukumar tace fina-finai ko kuma manyan jigajigai irin ku waɗanda har yanzu suke tsundum cikin harkar?
Duka wanda kika kira ba su ya kamata ba. Hukumar tace fina-finai ba ta da alaƙa da tarbiyyar masana'antar Kannywood. Saboda ba mutane aka ce ta tace ba, fim aka ce ta tace. So ba ta da hakkin tace mutane. Haka waɗanda za su iya baiwa a masana'antar Kannywood gudunmawa wajen wannan abin bai wuce shugabannin da suke shugabantar ta ba. President na masana'antar, chairman da shauransu su ne suke da hakkin da za su iya tackling ɗin wannan issue ɗin. So amma abin da yake faruwa shine akwai wanda ta yi suna yanzu amma bata ma san waye president ɗin masana'antar Kannywood ba. So the best thing shine idan da za a ce a cire komai da komai a rai, sai a ce to a ba mu producers ɗin da zamani yake yi da su mutum biyar, actors ɗin da zamani ke yi da su mutum biyar, producers mutum biyar, 'yan mata mutum biyar, a haɗa wannan team ɗin. Babu wanda za a saka mata doka ta iya bacci. Kamar 'ya'ya ne a gidanka, idan baka ba su tarbiyya mai kyau ba, dan sun maka rashin kunya, 'yan unguwa ba za su ga laifinsu ba saboda baka ba su tarbiyya mai kyau ba. Amma idan ka ba su, kowa zai gane cewa 'ya'yan gida kaza akwai tarbiyya. To haka fa a cikin masana'anta. Idan ka zo yarinya ta zo, ka bi ƙa'idan da ya kamata a ce ka ɗauke ta ka saka ta a cikin harkar. Sannan kuma kana nuna mata abu kaza, idan kika yi kaza laifi kaza ne, in kika yi kaza laifi kaza ne. Za ki ga ta kiyaye saboda ba ka shiga cikin rayuwarta na waje wanda ba a cikin fim ba. Wanda kika zo nan fim ne kawai. Iyayenki su za su baki tarbiyya, ba ni ba da nake matsayin na yi signing ɗinki. Hasali ma kamata ya ce Ke za ki zama min ATM machine ne. Kawai in a signing ɗinki a fim, in tura ki, in cire percentage ina, in tura, ba ruwana da abin da ya shafe ki.
Kuɗi su dinga shigowa.
So wannan shine abin da ya kamata a ce tsarin da muke kai.
To yanzu lokaci ya zo da muka kusan zuwa ƙarshen shirin namu na yau, amma kafin mu ƙarƙare zan so in ji, shin menene burin Zango a rayuwa?
A rayuwa baki ɗaya.
Rayuwa baki ɗaya.
Mace ta gari.
Mace ta gari ita ce burinka? Burin samun mace ta gari. To Allah ya baka.
Amin summa amin.
To da yake mun yi magana akan matsalolin da ake fuskanta a Kannywood, kuma kai jigo ne a masana'antar. To ka ba wa matasan 'yan fim da ke shiga masana'antar yanzu shawara a matsayinka na wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa masana'antar. Na san watakila da yawansu suna kallon mu a yau, ka ba su shawara.
Abin da nake so kowa ya fahimta shine duk namiji ko macen da aka ce ta tsallake gidansu ta shigo harkar fim, ina so kowa ya tabbatar da cewa ba da son iyayenta ba ne. Maybe watakila ta fi ƙarfinsu ne ta shigo, dole ba sa so, ko kuma ba su da sha'awar 'yarsu ta yi fim amma tana so, za su batta. Duk wanda iyayenta suka kasa cewa ki zauna a gida, ta ce ba ta zauna ba, ta fito ta zo ta yi fim, waye a cikin 'yan fim ya isa ya ce mata koma gida ki zauna? Babu shi. In dai tana da wa, tana da ƙani, tana da uba da uwa da kawu da wannan, suka kasa hana ta shigowa Kannywood. Me yasa kullum duniya take sa ran cewa mu ne za mu tarbiyyantar da su bayan sun baro iyayensu? 80% waɗanda suka shigo masana'antar mata, don su maza iyayensu ba sai sun zaɓa musu abin da za su yi ba, ba su da wannan problem. Amma 80% mata iyayensu ba sa so suka shigo. Wata ma sai ta shigo ta fara fim ɗin, iyayenta su zo su ɗauke ta su tafi da ita. Wata ma matar aure ce. To kin bar iyayenki, kin bar mijinki, kin shigo fim, waye isa a cikin 'yan fim ya ce miki kar ki tashi, kar ki zauna, kwanta ki bacci, kar ki je guri kaza, kar ki karɓi kaza, kar ki kaza? Babu wanda ya isa. Da haka muna yin iyayenmu ne mu ga cewa abin da mace za ta iya aikatawa a cikin masana'antar mai girma bai affecting ɗin harkar mu ba. Kuma na yarda na karɓe ki ba dan na isa in baki tarbiyya ba, a'a, sai dan kin shigo cikin sana'ata kuma kina da yanayin da zan ce eh, za ki iya zama jaruma, in baki gudunmawa ta daidai gwargwadon iyawata, in baki tarbiyya daidai gwargwadon iyawata. Amma daga nan babu wani abu da zan iya miki da ya wuce ke da kanki ki kula da rayuwarki. Kamar yadda na gaya miki, ba kowacce ce take signing contract da kamfani ba. Kawai taimako ake yi, zuciyar musulunci ce zuwa zan taimaka miki, a zan taimaka maka. Wannan shi ya lalata harka. Idan ka zo na ce na yi signing ɗinka, zan baka naira miliyan 10 a shekara 5. Kuma duk abin da za ka samu a shekara 5 ɗin nan, kamfani na yana da 40%. To duk da waɗannan matsalolin ba za su faru ba. To wannan shine shawaran. Kuma kamar yadda ne maganan haɗin kai da kuma shugabanci, ya kamata shugabancin masana'antar Kannywood ya canza. Ban raina tsofaffin iyayenmu da suke cikin masana'antar ba wanda suka kafa ta, ba raina su ne ba. Amma shin waye zai iya cewa mace kar ta yi abu a hakan halin da muke ciki kuma ta ƙi yi ɗin? Shine wanda zamani ke yi da shi. Actor, producer, director, mawaƙi ko waye wanda zamani ke yi da shi, in ya faɗi kalma sai an bi dole saboda zamani yauwa. Amma idan ka ɗauko wanda aka yi shekara 10 jarumi ne amma duniya ba ta yayin shi yanzu, ba ta shi ake ba, babu wanda zai yi magana ya saurara. Da haka a ajiye komai, a nemo waɗanda harkar take yi da su, kuma kowane zamani, ban ce wannan zamanin ba, kowane zamani a nemo waɗanda harkar take yi da su, su ne za su ce to kin je kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Da haka da Adamu da Ali da Sani Danja da Sadiq Sani Sadiq da Ado Gwanja da Breka da Amat da Saira da duka, babu wanda zaki ƙara shiga cikin fim ɗinsa. Shikenan, ba sai ka ce na kore ki shekara guda ba, na kore ki kaza, ta shiga uku don kiyamar ta ya tsaya. In dai waɗannan mutane suka ce saboda kin yi laifi ba za ki shiga cikin harkar mu ba.
Amma za ka ga yarinya an ce an dakatar da ita shekara kaza. In ta tsallake kafa ta tafi kudu, ba wanda ya sai je ce kar ku saka ta. Idan ta koma waƙa, ba wanda ya sai ce ba za ki waƙa ba. Kin fahimta? Amma wannan shine kaɗai ni a nawa tunanin da zai iya kawo gyara a cikin masana'antar. Kai ko so ɗaya a gwada. Ba wai ma for lifetime a ce kowane zamani wanda zamani ke da su ne shugabanni ba. A daure a yi wannan guda ɗaya a ga yadda abin zai kasance. Wannan shine shawarar da zan iya ba masana'antar mu da kuma ku masu kallo waɗanda kuke ganin ba ma tarbiyyantar da yaran nan. Ba iyayensu ba ne mu. Kuɗi suka zo nema, kuma shi muwa kuɗin muke nema. Don yanzu a buɗe baki a ce masu faɗakarwa, masu tarbiyyantarwa, duk zancen banza ne. Kuɗi muke nema. Idan ma kowa a cikin 'yan fim shi yana tarbiyyantarwa ne da ilmantarwa ta a'a, ni business nake yi. So babu maganan yarinya kaza ta lalace, laifinka ne, laifin Ali Nuhu ne da ya kawo ta, laifin Adamu ne da ya kaza. No. Iyayenta ma sun kasa, ballantana mu. Sai dai addu'a da kuma abin da ya kamata a ɗora shi ne a gyara shi da shugabanci ta yake da kuma a hanyar da shigowa cikin masana'anta.
To mun gode sosai Adam A. Zango da waɗannan shawarwarin da ka ba mu a yau. Mun gode sosai, da fatan in muka sake gayyato ka za ka zo.
A insha Allah.
To mun gode.
Insha Allah.
Ina so in miƙa godiya ga abokan aikina da suka taya mu haɗa wannan shirin, Umar Isa Lado da kuma Mustapha Shaba da suka ɗauki bidiyo, sai kuma edita na Aliyu Abdullahi Tanko wanda ya taimaka wajen producing wannan shirin, sai ni Madina Ɗahiru Mai Shanu da na gabatar nake ce muku mun gode da kuka kasance da mu, sai mun ƙara ganin ku a wani sabon episode na shirin nan da kuke so, Mahangar Zamani.